طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, barkanmu da uwar haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Guzurin Kiyama a watan Ramadana. Shirin Guzurin Kiyama dai shiri ne da kan zo muku daga nan kafar yanci, wato Liberty TV Kaduna. Sannan shirin har ya yau yakan zo muku a Liberty Radio Kaduna akan mita 300.1 samfurin FM Kaduna, Najeriya. Shirin da ke zuwa muku bisa ga tallafin Dr. Ɗayyabi Yusuf Garga Foundation Jos. Sannan a yau za ku sake jin mu ne da Ashek Yusuf Sambo Rigacikun, inda malam zai mana karatu bisa ga irin guzurin da ya kamaci dukkan 'yan uwa musulmi mu da muka tun a nan duniya domin dacewa da kyakkyawan guzuri a gobe kiyama. Har kullum sunana Salisu Suleiman Inkiya, sarkin yaki, da nakan shirya shirin kuma an gabatar. Ai sauraron lafiya.
Wa urriya an siyabin kana fiha, sai a tsiretar da shi daga cikin tufafin da da yake na alfahari. Wa ulbisa ba'adu saubul intiqali, sai kuma a tufatar da shi tufafin tafiya lahira. Sai ka ji masu wanka suna tambaya, suna cewa an so mashi ɗinkin. To in ka ji suna wannan tambayar, ba wai ana nufin ɗinkin riga irin wadda yake sawa a duniya ba ta alfahari, ta ainihin shiga abokai da tsararraki da zuwa wajen buki ko zuwa wajen wani gari. A'a, ba irinsu ba ne, likkafani ne a koko ko alawayo. Shine wa ulbisa ba'du saubul intikali, sai kuma a tufatar da shi tufafin tafiya lahira. Ya ce wa ba'da rukubihil a farasatihan, bayan ko a da yana hawan dawaki na alfahari, ko a yau mu ce yana hawan motoci na alfahari, ya hau wannan mota, ya hau wannan mota, ya hau wannan mota, ga motar zuwa wajen buki, ga motar zuwa ofis, ga motar zuwa kai hajiya kasuwa, ga motar zuwa kaza, duka. To amma yau kuma ga shi yuhada baina a anaƙin rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane, wa'innan sun gaji su miƙa ma wa'innan, wa'innan sun gaji su miƙa ma wa'innan. Ya ce wai ina za a kai shi ne? Ila ƙabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kaɗai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci dukiyarsa, ya nisanci ‘yan uwansa, gayi nan za a ɗauke shi a kai kabari. Wannan kuma ko gawa haka za ta faru, kamar yadda Aliyu Na Mangi ya faɗi, ya ce ko ga babba ko ga yaro haka abin zai faru. Malami ne kai, Allah zai anshi ranka. Mai mulki ne kai, wataran Allah zai anshi ranka. Mai kuɗi ne kai, duk irin matakan da ka taka na ɗaukaka, to wata rana dai Allah mai girma da ɗaukaka zai anshi ranka, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah yake cewa: "Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Ma'ana, ka gaya wa mutane mutuwar da ake kakkauce mawa ba a so a haɗu, to a kwana a tashi dai wata rana za a yi kacibis, za a yi aran gama tsakanin mutum da mutuwa. Thumma turadduna ila alimul gaibi wa shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin duk irin abubuwan da kuke aikatawa. Saboda haka wani malami a wannan gabar yana cewa: "Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, wala budda min yawmin tasiru ila alqabari." Inda zaka ainihin rayu shekara 1000, amma sake ƙara ma yawan shekara 2000, ka ƙara zama a duniyar, ka hole, ka ji daɗi. Ya ce wala budda min yawmin tasiru ila alqabri, ba dai makawa akwai ranar da za ka koma kabari, kuma daga kabari sai tashin alkiyama, daga tashin alkiyama sai hisabi, daga yin hisabi sai tafiya ɗayan gidaje biyu, wuta ko aljanna.
طلع البدر علينا.
Alhamdulillah, yan uwa musulmi, shirin Guzurin Kiyama kenan kuka ji kuma ku saurara tare da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a inda malam ya mana karatu akan kyawawan guzurin da ya kamaci dukkan yan uwa musulmi mu da muka riƙa domin dacewa da kyakkyawan guzuri a gobe kiyama. Da wannan nake cewa da ku assalamu alaikum, mu tara gobe idan Allah ya kai mu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر.